Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wuciya shi da sahabbansa ta gefen wasu kabarurruka guda biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaya a gaban kabarurrukan guda biyu, sai ya tsinki ganyen bishiya ya raba shi biyu, kowanne ya soka a jikin kabarurrukan guda biyu. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama aikata haka, sai sahabbansa, kun san sahabbai masu ladabi ne, masu biyayya ne, ko masu bin umarnin manzon Allah ne. Duk abin da suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, sai sun tambaye shi me dalilin da yasa yayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka tambaye shi me yasa ka aikata haka, sai ya ce waɗannan mutanen da suke cikin kabari Allah Ubangiji yana musu azaba, na sa musu wannan abin ne watakila Allah Ubangiji ya rangwanta musu, ya musu sassauci azabar da ake musu. Sahabbai suka kuma tambayin manzo Allah, ya Rasulullah, shin mutanen nan me suka yi Allah yake azabtar da su? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da suka aikata ba wani abu ba ne babba wanda ya zama wajibi sai dan adam ya aikata shi, abu ne da zaka iya kiyaye kanka ba sai ka aikata shi ba. Mutum na farko ya kasance yana yawo da gulma, ya kasance yana yawo da annamimanci, ya kasance yana yawo da munafunci. Munafunci, annamimanci, gulma abubuwa ne wanda bai zama lallai sai ka yi su zaka rayu ba, bai zama lallai sai da su zaka ji daɗin rayuwarka ba, zaka iya daina, zaka iya haƙura da su. Amma mutanen mu a yanzu muna aikata munafunci, muna aikata gulma, muna yawo da annamimanci. Wannan shine dalilin da yasa ake azabtar da ɗaya daga cikin su, wanda wasu malaman ma sun ce sahabban manzon Allah ne su wannan mamatan. Shi kuma ɗayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kasance la yastatirru min baulihi, baya tsarkaka daga fitsarinsa. Idan ya tsuguna yana fitsari, kafin fitsarin ya gama zuba sai ya zuba ruwa ya ɗaure ya tashi ya tafiyarsa. Idan ya tashi ragowar fitsarin zai riƙa gangarowa yana taɓa masa tufafinsa, ko kuma ya tsaya a jikin wata katanga ko jikin wani abu da yana fitsarin, fitsarin yana da masa jikinsa yana ɓata shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine dalilin da yasa shi kuma ɗayan ake azabtar da shi. Shi ma wannan abu ne wanda ba zama lallai sai ka yi shi ba, za ka iya haƙura ka zauna ko da tsawon minti 5 za ka ɗauka kana fitsari, ka tabbatar ka tsane, kin tsane, ya gama zuba, ya gama ɗiga, sannan kai tsarki ka tashi. Kuma ka tabbata ko ki tabbata kin tsugunna ko ka tsugunna inda idan kai fitsarin ba zai riƙa da yana dawo ma jikinka ba. Idan ka san ko idan kin san wannan ɗabi'a kici kina aikata ko kana aikatawa, daga yau idan kika ci karo da wannan bidiyon, yi ƙoƙari ki sharing wani ma ya gani, ke kuma ko kai kuma ka yi ƙoƙari ka daina, ka tuba wa Allah. Insha Allah Allah zai gafarta maka wanda kai a baya, domin Allah subhanahu wataala mai yawan karɓar tuba ne, mai yawan karɓar gafara ne. In dai an roƙe shi gafara ko tuba yana karɓa. Allah Ubangiji ya gafarta mana baki ɗaya, Allah kuma ya ba mu ikon gyarawa.